Shi yasa na da yawa man sagir mata sai su dinga damuwa wai in an ce mijinsu na da mata da yawa a aljanna. Su sun ɗauka yadda ake kishin a duniya haka da a yi a lahira. Ai a lahira za ki rayu da mijinki ne baki san ma da wata ba. Bari in ba ku misali. Yanzu za ka samu mahaifiyarku ta haife ku kun kai ku bakwai ko ku 10. Yanzu a cikin 'yan uwanka da ta haife ku akwai da yake damunka? Kun fahimta? Babanku ya haife ku wata ku 10. Kana jin yanzu don kun haɗa baba da wane matsala ne irin ya tattare maka waje? To a mijin ma da Allah ya ga dama da wannan tsarin zai sa musu, sai aka sa kishin a matsayin jarrabawa. Amma ba ku fahimci maganan ba ko? Yanzu ai ku 10 da aka samu a gun mamanku, akwai wani wadda ya sha gabanka? Akwai wani wadda zaka tashi magana da mamanka a ce to ka jira sai wani ya gama? Akwai wani wadda zaka ga babanka ya ce maka sai an gama da wani tukunna a saurare ka? Kana mu'amala da babanka ne kaman kai kaɗai ne babanka. To inda Allah ya ga dama yadda ya sa kishi a wancan layin da a nan ma ya sa kishin. To yadda kaga ku 10 nan wani bai damu wani ba, ko ku 100 ne haka da ku zauna ba ruwan wata da wata. Amma kun gane? Yanzu kana jin haushin yayarka don mamanku ɗaya? To haka yadda baki jin haushin yarki don babanku ɗaya ko mamarku ɗaya, haka za a cire shi in an je lahira. Ita ma wannan ɗin don mijinku ɗayan ba matsala, domin ba za ta sha gabanki ta ko ta ina ba. Yanzu kai in kana hulɗa da mamanka ma ba sai wani lokaci ne ma za ka tana ashe ma wane ma mamanku ɗaya ba ne? Haka ne ko ba ka ba? Kana mu'amala da babanka kakan tuno ma da yanzu wane ma kawai kana hulɗa da shi ne. Jama'a mun fahimta? To haka ne. Saboda haka wannan kishin jarrabawa ce. Allah ce za a cire ta kafin a tafi can. Za a cire ta.